أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu faɗi matsayarmu tare kuma da yin nasiha ga mutane game da batun maganar Profesa Makari, Profesa Ibrahim Makari, game da batun Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. A cikin satin nan, ko in ce satin da ya gabata, a duniyar yanar gizo ta yi girgiza sakamakon wata magana da ɗaya daga cikin malaman Najeriya, Profesa Makari, yayi akan Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. A inda mutane suka kasu mazhaba mazhaba a batunsa, masu suka na yi, masu cewa eh muna tare da kai na yi. Wannan magana da ya faɗa ba wani abu ba ne ba faɗin tashi matsayar game da batun Abdul Jabbar. A inda ya bayyana cewa shi a ganinsa Abdul Jabbar ba ɓatanci yake ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba, a'a, a bisa jahilcinsa da rashin iliminsa yana zaton wai kariya yake bawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana ta Profesa Makari ba ta yi wa wasu daɗi ba, kuma ta faranta wa wasu rai. Tabbas mabiya Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, duk da yake an siffanta malaminsu da cewa jahili ne, sakarai ne, wato yana yin abu da rashin hankali, duk da hakan za su ji daɗin magana ta Profesa Makari, duba da cewar ya wanke malamin nasu daga tuhumar ɓatanci da jingina kalamai miyagu ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Domin na yi imani a wajensu a ce malaminsu mahaukaci ne, ya zama mahaukaci kuma ya tabbata mahaukacin ne, zai fi zuwa musu da sauƙi da a same shi da laifi dumu-dumu na yin waɗancan miyagun kalamai da ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suke ƙaunar Abdul Jabbar tsakaninsu da Allah, suke bin shi da gaske, babu shakka idan a cikin biyun nan ɗaya ya faru, aka ce dole sai ɗaya faru, sai sun fifita a ce hauka ne yasa ya yi waɗancan kalamai, in ta tabbata hakan ɓatanci ne. Ina kyautata zato daga cikinsu akwai waɗanda a yau inda sun gamsu cewa wannan abin ɓatanci ne 100%, to za su bar wannan tafiya, za su guje ta. Kuma da yawa daga cikinsu ya yi waɗancan maganganu a gabansu, ba su fahimci cewa ɓatancin ba ne a lokacin da yake. To amma kuma bayan an yi wancan zama, waɗancan malamai sun kawo hujjoji waɗanda suke fito da waɗancan maganganu nashi a fili, da yawa sai suka gane eh tabbas ɓatancin ne yake jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da nake nufi, da yawa sun san hakan ba daidai ba ne, amma a zaton su yanda yake furta cewa a cikin Sahih Bukhari suka zo, hakan suke a cikin. To amma bayan ta bayyana cewa ba sa cikin Sahih Bukharin, kalamai ne miyagu da aka ji daga bakin Abdul Jabbar ɗan gidan Nasir Kabara, sai suka yi tawaye da gare shi, ya zama na cewa ta bayyana yanzu shi ke jingina ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, ba waɗancan littattafai ba. Kamar da na sha baku misali a baya cewa duk mutumin da ya zage ka, sai wani ya zo ya baka labarin zagin, sai kuma yake faɗin zagin da ya fi wancan muni, to shi ya zage ka. Ko kuma duk wanda ya faɗi wata magana a kanka, sawa'un magana mai kyau ce ko mara kyau, sai wani ya zo wajen isar da saƙo ya mayar da wannan magana ta koma a shari'a da maganganu marasa daɗi, to haƙiƙanin gaskiya shine ya jingina maka wannan, ba wancan ba. To wannan shine matsayata, shine abin da na ambata a baya. To amma game da wannan batu, kamar yadda nake faɗin mazhabobin mutane, babu shakka maganar Farfesa Makari za ta yi daɗi ga mabiya Abdul Jabbar ta wata fuskar, ba za ta yi musu daɗi ba ta wata fuska ɗin. Haka ɓangaren jumhurin malaman jihar Kano da sauran al'ummar muminai waɗanda suke ta kokawa game da irin waɗancan kalamai, kuma suka ci gaba da nuna alhininsu tare da martani kala-kala, wasu su martani na ilimi, wasu su martani na wauta da izgili ga shi Abdul Jabbar, duk fadan ta bayyana cewa ya yi wasu kalamai masu muni ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama waɗanda babu su a rubuce, sannan ya ƙarya cewa a rubuce suke. To waɗannan su ma waɗanda suke a wannan ɓangaren, ba shakka maganar Profesa Makari ba za ta yi musu daɗi ba. Tare da cewa ni ma ina cikin ɓangare na biyun, ma'ana waɗanda kowa ya san ni ba mabiyin Abdul Jabbar ba ne, kuma ina ɗaya daga cikin masu martani a gare shi da naƙalto maganganun da za su rusa da'awarsa. To amma tare da haka, a tawa matsayar a yanzu, tare da ina ɓangare na biyun, to amma a game da maganar Profesa Ibrahim Makari mun ɗaya sha bamban da yawa daga cikin waɗanda muke da su akan wannan batu. Ina so in yi magana ta adalci, maganar da take ita ce ko a gaban Allah, Allah ya tashe ni ranar alkiyama, ina kyautata zaton ina da mafita a matsayina na ɗan adam. Wajibi ne al'umma ya zama da cewa addini muna yin sa domin neman yardar Allah, ba neman yardar jumhurin mutane ba.
Ko da a ce jumhuri sun tafi akan wani ra'ayi, to mu yi ƙoƙari abin da muka fi ƙarfi za mu fi karkata gares shine abin da yake haka yake, gaskiya ne a wajen Allah, gaskiya ne a cikin Alƙur'ani da Sunna. Wannan shine abin da zai samu tsira ranar gobe alƙiyama. A yanayin da muke ciki a yanzu, ina mai tabbatar mana da cewa muna cikin wani yanayi da mutane suke wa juna taƙalidanci, musamman a social media. Idan wancan ya soki wannan, wancan ya soka, sai ga sun yi tatabu'i, sai ga an samu wata silsila ta waɗanda suke a a'imma ne na aljarh wa ta'dil a haƙƙin wani wanda ta yiwu ya cancanci wannan sukar, kamar shi Abdul Jabbar ya cancanta, na'am ya cancanta. Ta yiwu kuma bai cancanta a ma wannan irin wannan haƙiƙanin sukar ba, kamar shi Professor Ibrahim Makari. Abu na gaba da zan faɗi shine kowa ya riga ya san cewa ni ɗaya ne daga cikin shahararrun mutanen da ke martani ga ɗariƙar Tijjaniya, kuma na sha yi wa shi kansa Profesa Makari martani a wasu karatuttuka da na ga cewa cancanta a yi martani a kansu, ko wasu maganganu da ya waɗanda na ga ya cancanta a yi masa martani. To tun daga nan za ka fahimci cewa bana tare da shi a cikin abubuwa da dama, amma akan wannan gaɓar dole in masa adalci a matsayinsa na wanda ya faɗi wata magana kuma na ga mutane suna ɗaukar maganar da wata siga da ba wannan sigar ya kamata a ɗauke ta ba. Profesa Ibrahim Makari ya magana akan cewa Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya zo ba a tasa fahimtar ba sukar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi ba, ya zo kare annabi ne, amma kuma bai bi hanya ta ilimi ba, sai bi ta hanya ta jahilci yake yin abubuwa waɗanda suke na rashin kan gado. Wannan magana ta Profesa Ibrahim Makari, idan ka ɗauke ta da kyau, za ka ga cewa magana ce wacce ta soki Abdul Jabbar kai tsaye, amma kuma ta kuɓutar daga Abdul Jabbar daga wani zargi wanda jumhurin mutane suke masa akan cewa ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To a matsayina na wanda nake magana a yanzu kuma nake cewa zan yi magana ta adalci, irin magana da ya dace dukkan wani alƙali wanda zai hukunci akan maganar mutum biyu yayi, ina ganin cewa Profesa Ibrahim Makari a cikin maganarsa bai cancanci irin waɗancan kalamai da wasu suke jingina masa, ko cewa bai damu da janibin annabi ba ne, ko wani abu ko wani abu ko wani abu. Duk da yake nima da farko haka na fahimta, bai damu ɗin ba. To amma da na tsaya na zurfafa tunani, sai na gane cewa akwai abin da shi Profesa yake nufi, tare da cewa kuma ya kuskure, ya kuskure akan maganarsa, amma kuma bai cancanci wancan suka da mutane suke ba. Duk wanda ya saurari Abdul Jabbar a zaman da aka yi da shi na muƙabala da kuma karatuttukansa da suka fito da maganganunsa da ya yi, za ku ji yana rantsuwa yana cewa shi kare annabi yake, ɗaya kenan. Na biyu, za ku ji yana nuna cewar shi ne mai ba manzo sallallahu alaihi wasallam kariya, waɗancan bayi suke ba, ko su maƙiya annabi ne a nasa zaton fa. Misalin Abdul Jabbar a yanzu kamar misalin 'yan Shi'a ne waɗanda suke da'awar san Sayyiduna Ali bin Abi Talib, amma yawa ko kuma suke da'awar kare Ahlul Baiti, amma suke zaton cewa kare Ahlul Baitin ba zai yiwu ba sai sun zagi sahabbai, sun karyata sunna, sun rushe hadisan manzon Allah ingantattu. Haka lamarin Abdul Jabbar yake a yanzu, ba shi da bambanci da su. Kaga kenan ba za mu taɓa hukunta 'yan Shi'a da cewa wai ba sa son Ahlul Baiti ba, a'a, sun yi guluwi a cikin wannan soyayya. Hakan ya kai su ga yin rashin adalci wajen yin hukunci akan wanda suke so su soka wajen kare shi wannan mazhabi, wannan manhaji nasu na wanda suke da'awar cewa manhaji ne na soyayya ga su a Ahlul Baiti, iyalan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu iya cewa rashin adalcin 'yan Shi'a ne yasa, saboda waɗannan Ahlul Baiti da suke da'awar suna so, suna iya ƙaryata hadisi ko da ya inganta. Hatta Alƙur'ani sukan yi da'awar ma wani bai cika ba saboda ya saba son zuciyarsu game da sha'anin Ahlul Baiti. Kaga a nan gurin ma iya cewa 'yan Shi'a ko da sun kuɓuta daga tuhumar ƙin Ahlul Baiti, to kuma sun faɗa a cikin tuhumar ƙin Allah da manzansa, sun faɗa a kan, ko kuma in ce aƙalla sun faɗa a cikin tuhumar ƙin gaskiya da facakali da gaskiya bayan ta bayyana, tare da ƙaryata abin da ya inganta cikin kitabu was sunna. Kaga sun fito daga wani rami sun faɗa a ramin da ya fi wancan muni. Ma iya hukunta su da cewa sa iya yin ridda ta wannan fuskar ta inda ba su zata ba. Da ka zama masoyin Ahlul Baiti mushriki mai ƙaryata Qur'ani da sunna, gwanda ka zama nasibi, tantagaryar nasibi, amma baka ƙaryata kitabu was sunna. Wannan zai zo ma da ɗan sauƙi sauƙi, tare da cewa dukkan biyun halaka ne. To haka batun Abdul Jabbar yake akan sha'anin da yake ba babatin cewa yana karewa. A zahirin gaskiya Abdul Jabbar yana da'awar yana kare annabi ne kamar da yake furtawa. Kuma idan muka bibi maganganunsa za mu ga haka yake riyawa, kuma hakan yake ji shi a ransa a cikin abin da ya bayyana a gare mu. To sai dai ya faɗa cikin wani laifi, ya faɗa cikin ramin da ya fi wanda yake gudu a baya. Shi a nasa fahimtar Wato akwai hadisai waɗanda suke ga su sun inganta, gaba ɗaya al'ummar musulmai suna bautawa Allah da su, amma a gurguwar fahimtar Abdul Jabbar yana ganin cewa kamar tawaya ne a jingina manzon Allah su, tare da cewa duk duniya ba wanda ya gano wannan tawaya ɗin. To yayin da yake ƙoƙarin nuna tawaya ko aibu ga waɗannan hadisai, sai yake amfani da wasu kalamai na zagi da ɓatanci ga fiyayyen halitta, yake cewa wai a cikin waɗannan hadisan suke, tare da ba a cikin hadisan suke ba. To kaga anan sai mu kama shi da laifin cewa yayi ɓatanci ga manzon Allah, bai yi ladabi ga fiyayyen halitta
a yayin da yake yunƙurin kare annabin a nasa zaton. To saboda haka abin da za mu iya faɗi game da maganar Professor Ibrahim Makari, inda shi kuma ya kuskure tare da ya bayyana hakan, amma kamata ya fito ya nuna cewa garin kare manzon Allah ya faɗi ya zagi annabin, abin da ya kamata ya faɗa kenan. Garin kare annabi daga abin da ba aibu bane, shi kuma ya wayi gari na jingina annabin aibu. Ina ganin wannan magana ta fi kyau sama da abin da ya faɗa, duk da yake kuma shi zance kullum da yana faɗin sa yanda ya zo masa da halin da ya tsinci kansa. So da yawa kai kanka kakan iya faɗin magana sai daga baya kai tunanin da na ce kaza da shi ne abin da ya fi kyau. Da haka ana nazarin ba aibu game da shi maganar shi Professor Ibrahim Makari, babu wani abu da za a iya hukunta shi da cewa a nan gurin ko yana tare da Abdul Jabbar. Wannan magana ce ta gaskiya. Misalin Abdul Jabbar kamar misalin 'yan Ƙur'aniyun ne, waɗanda kowa ya san suwaye 'yan Ƙur'aniyun, wasu zindiƙai ne waɗanda suka bayyana masu tsananin taurin kai, waɗanda suke ƙaryata gabaki ɗaya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke cewa wai su Ƙur'ani kaɗai suke riko. Duk waɗannan ƙungiyoyin 'yan waswasi ne, shaiɗan ne ya haifar da su yayin da suka riƙa saka a dan su saka kokonto da shakka a zakatan muminai. Waɗannan ƙungiyoyi su ma za ka ga cewa a da'awarsu fa su masoya Ƙur'ani ne, amma kullum sukar Alƙur'anin suke. Domin duk wanda ya ɗauko Alƙur'ani ya ji Allah ya ce aqimus salata wa atu zakata, kuma Ƙur'anin da kansa ne ya ce ma faratna fil kitabi min shay, babu abin da muka bari a Ƙur'ani muka yi sakaci ba mu faɗa ba. Kuma Allah ya ce tibyanan likulli shay, bayani ne ga komai. Duk waɗannan bayanan suna nuna maka an gama bayanin komai a Ƙur'ani. To amma kuma sai gashi Ƙur'anin bai gaya mana yadda za mu yi sallah ba, bai gaya mana yadda za mu yi azumi ba, bai gaya mana yadda za mu raba zakka ba. Ƙur'ani bai bayanin tafasil na waɗannan abubuwa ba. Akwai abubuwa da yawa, misali Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. A yanke wa ɓarawo hannu. Ƙur'ani bai gaya mana gwargwadon inda za a yanke hannun ba. Shin ana nufin tafin hannu, daga sangalilin hannu zuwa gwiwa, ko har zuwa kafaɗa? Duka wannan yasduqu alaihi ismul yad. Kowanne zai iya ɗaukar sunan hannu wanda Allah ya ce faqda'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah. To kaga anan Qur'ani bai bayyana mana iya inda za a yanke ba, amma sunna sai ta zo ta gaya mana tafin hannu za mu yanke. Amma khawarij masu watsi da nusus na sunna sai suke yankewa daga can ƙarshen hannu, suka ce tunda aka ce hannu to duka za a yanke. To kaga anan sun ƙi aiki da hadisi da ya inganta daga annabi, suna aiki kuma da zallar ra'ayinsu. To wannan shine sha'anin duk wanda ya watsi da sunna, ya yi watsi da fahimtar magabata na ƙwarai, ya gina hukuncinsa akan tasa fahimtar. Zai watsi da ra'ayi ko kuma fahimta da hujja da suka inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, ya kuma gina abinsa akan nashi gurgun ra'ayin. Daga nan gurin sai ya faɗa halaka ta inda baya zato. Ta nan ne za mu iya cewa 'yan ƙur'aniyun sun kafirta ta inda suke zaton sun zama muminai. Sun soki alƙur'ani ta inda suke zaton kare shi suke. Domin matuƙar sun ce ba ruwansu da sunna, kuma ga wani abu da ƙur'anin da kansa ya ce ƙur'ani bayani ne ga komai, amma bai gama bayanin ba sai a sunna bayanin ya zo, kaga kenan a iya tuhumar ƙur'ani da ƙarya shi kansa in an bi salon da suke tafiya a kai. Matuƙar aka ce za a yi musu magana da yaren da suke magana da shi. To amma abin da muke faɗi, duk inda Allah ya ce ba mu bar komai ba face mun yi bayanin sa ko tibyanan likulli shay, ana nufin usul na wannan abin. Ba wani abu da ba a bayani akan usul nasa ba. Misali, a ni ɗin nan inda nake ba inda Allah ya ambaci sunana ya ce gani nan zan zo Alƙur'ani. Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ba inda Allah ya ambace shi. Su babu sunayenmu gaba ɗaya a cikin Alƙur'ani, amma kuma muna cikin Ƙur'anin jumlatan, domin mun shiga cikin me jerin gwanan ƴaƴayen Annabi Adam da Allah ya ambata. Allah ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kaga muna ciki, kaga ambatan mu ya zo anan. Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kaga mun shiga cikin mi annasu anan a dunkule. Kaga tafasil na sunayen mu ɗaya ɗaya filla filla wane da wane, wannan Alƙur'ani bai tsaya yayi bayani ba, amma ya faɗe mu a dunkule, duk muna cikin wannan jerin gwano na wancan jinsi da aka ambata. To kaga In ka fahimci wannan, zaka gane da Ƙur'ani ya ce ya yi bayanin komai, yana nufin asali na abin, amma filla-filla ɗin bayanin abin wannan kuma Annabi Muhammad shine zai yi bayani daki ya nuna mana tare da shiryar da mu zuwa ga yanda haƙiƙanin wannan abu yake. Kamar dai sallah da Allah ce aqimus salata, kaga an ambaci asalin sallar, amma yanda za a yi raka'a nawa ce, ga yanda za a yi ruku'i, ga yanda za a yi sujada, duk waɗannan Annabi Muhammad shine zai bayyana. To kaga kenan ƴan Qur'aniyun da suke ƙaryata sunna sun ƙaryata Alƙur'anin ta inda suke zaton suna ba wa Alƙur'ani kariya. To haka shi ma Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, za mu iya cewa ga bayani ya zo a sunna ya inganta daga manzon Allah, amma ya gina fahimtar wannan hadisin a bisa gurguwar fahimtarsa, sai hakan yake ba shi hoton cewa wannan abin mummunan ma'ana ne, tare da cewa ba mummunan ma'ana ba ne. To wannan mugun hoto da yake zuwa a cikin kwakwalwarsa shine yake furtawa mabiyansa akan harshensa, yake ƙoƙarin ya ce shine abin da waɗannan hadisai suka kunsa. To yayin da ya zama a bakin shi aka ji su, dole a lazimta masa cewa shine ya ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Amma aka duba kuma zuwa ga asalin maganarsa cewa yana karewa ne, kuma ga maganar inda yake zaton take, to a nan gurin ba a fito ba a hukunta shi karar da cewa sukar ya nufata ba, amma kuma a iya cewa haqqun ne urida bihil batil, afwan, batilun ne urida bihil haqq. Da shi ya nufaci abin da gaskiya, amma sai ya fada cikin halaka ta inda baya zato. To saboda haka lamarin Abdul Jabbar za mu iya hukunta shi da abin da Farfesa ya faɗa a magana ta haƙiƙa. To amma kuma ta wata fuskar, idan mun duba irin tarbiyyar da aka yi mana a ƙasarmu da ma tarbiyyar da addinin mu ya mana game da manzon Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'da. Duk wannan yana koya mana mu zama masu ladabi a haƙƙin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Saboda koya mana ladabi da aka yi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Misalin da zai fito da hakan a fili shine manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, ya auri mata, ya biya sadaki, kuma an kai masa matarsa gidansa, ya yi mu'amala ta auratayya da ita, kuma ya hayayyafa sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda ladabi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, in an zo bayani akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen auratayya tsakanin manzon Allah da iyalansa, zaka ji ana yin ladabi, ba a fito da wasu bayanai waɗanda za su zama ba a yi ladabi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ba. To duk idan muka duba wannan, zamu ga cewa Abdul Jabbar bai wa manzon Allah ladabi ba. Irin waɗancan kalamai, muƙaddara mu ɗauko haka suke a rubuce, ai kamata tunda haƙƙin fiyayyen halitta ne a ƙaddara an faɗa. Muƙaddara cewa fa ba wai ina nufin gaske bane, amma da za a ce hakan ne ma an rubuta waɗannan kalaman da yake faɗi munana, a matsayinsa na mumini, me fa'idar ya ɗauko ya karanta wa mutane, ya riƙa maimaita a haƙƙin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama? To balle kuma ba a rubuta ba, shi ya ƙirƙiro yake faɗa. Shi ya ƙirƙiro ba don wani abu ba, saboda yana da wata muguwar manufa ta ya soki sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata hadisai ingantattu wanda sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai hakan ya kai shi ga sukar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta inda baya zato. Baya ga haka, zamu iya wani nazari game da Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara. Zamu iya cewa mutum ne mai hikidi, yana da mugun nufi game da sunnar manzon Allah, kamar da malamai suka yi ta fito da abin a fili. Kwana-kwanan nan na ga malamai sun yawaita magana akan wannan misalin. Na ga Malam Asadus Sunnah ya magana akai, haka na ga Jalo Jalingo ya yi rubutu, Dr. Jalo Jalingo hafizahullah shi ma ya yi rubutu akai. Ya bayyana cewa duk irin kwaba da Abdul Jabbar zai faɗa ya ce an jingina Annabi a littafan sunna, akwai duk abin da yake da awato, akwai abin da ya fi haka muni ai a littafan Shi'a. Me yasa bai tafi kan littafan Shi'a ba? Kaga mu namu a sunnar babu ma a rubuce, ba a faɗa ba. Wasu maganganu ne ya musu gurguwar fahimta, yake fasara su da fahimtar da ba duk duniya ba wanda ya irinta. Hatta su 'yan Shi'a ba su zaƙulo waɗannan abin a littafan Shi'a, a littafan suna san ce aibu bane, sai shi ya gano a yau yake jinginawa. To kaga in banda yana da mugun nufi game da addinin Allah, me zai sa bai tafi kan littafan Shi'a ba? Littattafan da suna kunshe da ɓatanci da suka ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama, bai ɗauko irin waɗannan ruwayoyin ya yi magana a kansu ba, sai dai ya ɗauko ruwayoyi ingantattu waɗanda duk abin da ya faɗa abu ne mai kyau, amma kuma ya juya ya mai da shi mummuna. To saboda haka, ko kuma ce duk abin da aka faɗa abu ne mai kyau, amma ya juya mai da shi mummuna. To saboda haka ni a tawa matsayar, kamar da na ambata muku, ko da yake Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ya yi kalamai miyagu, amma maganar Farfesa Makari ba ta lazamta shi akan kansa a soke shi. Yana da yancin ya faɗi tashi nashi ra'ayin da tasa mahangar. Allahumma illa a iya cewa a yanayin da muke ciki, irin fitinar da Abdul Jabbar ya ɗauko ta kwangilar Shi'a ta rusa addini, domin duk wanda ya ɗauko kwangilar Shi'a ba shakka ya ɗauko kwangilar rusa addini.
To bai kamata ba ya fito shi kansa Profesa ya wacce maganar. Yanda aka ɗauki Abdul Jabbar a matsayin maƙiyin Annabi mai faɗin miyagun kalamai, a bar shi kawai a tafi a hakan. Ko da a ce kwaniyarsa karewar yake so ya yi, amma tunda ta tabbata garin karewar ya yi rashin ladabin, ya yi ɓatancin, kuma ga mugun abin da ya ɗauko na gurɓata tunanin matasa don a kashe da'awarsa, a daƙilar da ita, bai kamata ma a fito a yi wannan magana ba, domin yin ta zai ba da ƙofa ga wasu waɗanda suke da raunin aƙida, suke da mai ƙarancin alaƙa da ilimin addini da ƙarancin kishi ga addinin Allah daga cikin wasu 'yan siyasa da wasu mahukunta, su zaci cewa shi Profesa ɗin yana wanke wato ko kuma su zaci wannan magana ta Profesa a matsayin hujjar da za a iya kuɓutar da shi Abdul Jabbar daga abubuwan da aikata mummuna. Amma mu a wajen mu kada'an da 'yan izalan mu da 'yan ɗariƙar mu Tijjaniya da Ƙadiriya, ba duka mun haɗa kan cewa Abdul Jabbar kalaman da ya jingina kalamai ne da ba shi da wata mafita. Ko dai a ya dawo daga ra'ayinsa, ko ya ci gaba da tafiya a kai, a kashe shi a matsayin murtaddi, a matsayin wanda ya ɓatanci ga fi'in halitta sallallahu alaihi wasallam. Amma abin da ake gudu shine ɓannar da ainihin wato waɗancan mahukunta waɗanda wala Allah ba ilimin addini gare su ba, kuma kishin su ga Annabi bai ƙarfi ba, ɓannar da hakan zai iya tunkuɗa su a ciki, su zaci cewa eh, gaskiyar magana tunda haka ne karewa yake kenan, yana da gaskiya kenan. To kaga bayyana irin wannan ma ɗin ba ta taso ba. Kamar da za mu iya cewa da za a kama wani ɗan Ƙala Ƙato wanda yake cewa shi da Ƙur'ani kaɗai yake ƙaryata duk maganar manzon Allah. Ba za mu zo mu ce ai kare Ƙur'ani yake ba, mu fito mu faɗi wannan. A'a, a daidai wannan lokacin abin da yake kyautu mu bar shi a matsayin mai karyata Ƙur'ani, a fille masa kai kawai a huta daga sharrinsa. Na'am, ga wani misalin: in muka ɗauko yancin 'yan ta'adda waɗanda suke ɗaukar makami su kashe mutane, su zub da jina ne, su ƙona makarantu, su sace ɗalibai, duk da sunan cewa jihadi suke. Waɗannan da za ka bincike su su ma a koma asali, ai za ka samu suna yi ne a aƙidarsu, suna jin wai dan Allah suke, kuma iya tunaninsu fa addini suke karewa. To amma kuma sai gashi suna kashe ahalin addinin, suna rushe addinin ta inda ba sa zato. Ba wani abu ya halakar da su ba shi sai tawili, gurguwar fahimta da gina addinin su akan fahimtar su tare da watsi da fahimtar magabata na ƙwarai. To haka shi ma batun Abdul Jabbar yake. Sai dai a nan zan so in yi magana, kyautuwa ya a ce Farfesa Ibrahim Makari a ce ya yi magana a kansu su ba waɗannan 'yan ta'adda da suka buwaye Maiduguri, ya bayyana cewa waɗannan mutanen addini suke so su kare, amma kuma suke karewa bisa jahilci da rashin ilimi. Babu shakka wannan fahimtar da ya ɗora akan Abdul Jabbar zai kyautu ya ɗora ta akan waɗannan mutanen, domin da shi da su ɗin sun haɗa akan rabita guda ɗaya, shine suna da ra'ayi na wato gina addini a bisa doron gurguwar fahimtar su. Kowannensu yana kare abin da yake da aure, yana karewa ne da jahilci da hauka. Abu na ƙarshe da zan faɗi shine, a ƴan uwa musulmi, wajibi ne mu zama masu adalci da duk wanda za mu yi magana a kansa, sawa'un yana tare da mu ko ya saba mana, ba tare da mun yi duba da za mu faranta wani rai ba, ko da a ce wannan nan yana lasa mana zuma a baka. Haka kuma kada ainihin wato ko rinjayen jumhuri ya rufe mana ido daga kwakwalo abin da yake shine gaskiya kuma mu bayyana shi a matsayin gaskiya. Hakan kuma da na faɗa ba yana nufin ni ne ke a 100% ke kan gaskiya ko Profesa Ibrahim Makari yana kan gaskiya 100% ba. Ta yiwu ni ma bayanin da ne na kuskure, na dai gina bayani na ne a bisa doron abin da nake ganin shine daidai a bisa nawa ijtihadin. Wani yana iya ijtihadi shi ma ya rushe nawa fahimta ɗin, amma hakan baya lazamta mu soki juna ga baki ɗayan mu. Da wannan nake ƙara nasiha ga 'yan uwa da mu kame harsunan mu daga faɗin miyagun kalamai akan shi wancan profesa akan wannan batu, domin kuskure ne a gina ainihin wato ko martani ga wani wanda ya faɗi ra'ayinsa akan irin wannan tubalin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.